Assalamu alaikum al'umma. Dan Allah, in yau ka fara zuwa cikin wannan tasha namu mai suna Umar M Shareef Fans, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin muna ɗaukar shirye-shiryen mu sanar da kai. Barkanmu da shigowa wani sabon shiri mai suna tantance mana bidiyo tsakanin bidiyon Umar M Shareef da Hamisu Breaker. Bayan dogon nazari da kuma bincike da muka yi, Umar M Shareef ya saki wani sabon bidiyonsa wanda Wa Zana Ba Kaina shine sabon bidiyon da Umar M Sharif ya saki a wannan sati. Haka ma Hamisu Breaker shi ma ya saki wani sabon bidiyo mai suna Yadda Kunne Ya Ji. To, a cikin bidiyon nan guda biyu na Umar M Sharif da Hamisu Breaker, muke so mu tantance wani bidiyo ne fi ɗaukuwa kuma wani bidiyo ne ya fi kyau, aka fi tsaga shi da kyau. Wa bidiyon shi ya fi kyau a cikin su biyu? Mun je mun gama tantance namu, amma muka ce to tsaya mu bari sai al'umma su ma sun tantance nasu, sun zaɓa mana bidiyon wa ya fi fita a cikin wa'annan bidiyon guda biyu. Yadda Kunne Ya Ji da Wa Zana Ba Kaina. Umar Sharif ya yi waƙan ne tun baya wanda ya saki odiyonta, sai bisa yanzu ya yi bidiyon ta. Shi ma haka Hamisu Breaker ya daɗe yana ɗaukan waƙan nan tun ba yanzu ba, sai yanzu Allah ya sa ga mu dai ga ku masu sauraro, kuma haska muku bidiyon Umar M Sharif ɗan kaɗan a cikin bidiyon da yi. Haka ma za mu haska muku na Hamisu Breaker a cikin ɗan kaɗan a cikin bidiyon da yi. Ku bi mu dai a cikin wannan shirin mai suna zaɓi bidiyon wa ya fi kyau a cikin Umar M Sharif da Hamisu Breaker, Wa Zana Ba Kaina da Yadda Kunne Ya Ji. Sunayen waƙoƙin bidiyoyin kenan da suka yi. Masu sauraronmu da kallonmu, to sai ku duba mana bidiyon wa ya fi kyau a tsakanin su biyun. Za mu ajiye link ɗin bidiyoyin a ƙasa. Duk wanda yake so ya je gani, ya shiga cikin channel ɗin ya gani. Ga link ɗin nan a can ƙarshe wajen comment za ku gan su, da link ɗin Hamisu Breaker da link ɗin Umar Aisha. Kawai dannawa za ka yi ka shiga, za ka ga bidiyoyin, sannan sai ka tantance wani bidiyo ne ya fi kyau, sannan sai ka dawo ka mana comment. Mun gode, mun gode da zaɓar tashar Umar M Sharif Fans TV.